A abin da ake gudu ne ya afku yanzu yanzu, an ga rushewar wani gini a jihar Kwara a garin Offa. Kafin mu kawo muku, za mu so ku kawai danna mana like, wannan ƙararrawar nan ku danna ta domin samun waɗannan sababbin labarai da suke shigowa a tare da mu. A wani bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta ya nuna yadda wani gini ya rushe sakamakon abun fashewa da ake zargin harin drone ne a garin Offa, jihar Kwara. Lamarin ya faru ne a 'yan awanni bayan sanarwa da shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya yi game da kai hare-haren sama a kan mayaƙan ISIS da kuma wasu sassa a Najeriya. Bidiyon wanda aka wallafa shi a fefe gashi nan yana nuna yadda gidan ya ruguje, ga kuma wasu ƙarafuna nan dai a ciki dai kamar dai na nukiliya. Ya nuna ginin yana tarwatsewa cikin ƙura da hayaƙi, lamarin da ya tayar da hankalin jama'a tare da haifar da muhawara kan harin yana da nasaba da farmakin da Amurka ta sanar a arewa maso gabas a ƙasar. Sai dai har izuwa yanzu, lokacin haɗa wannan labarai da muka yi, babu wata hukuma da ta tayar ko ta ba da hujja akan cewa ga irin abubuwan da suke faruwa, da ta fitar da bayanai a hukumance da ke tabbatar da cewa harin da aka gani a Offa ya kasance daga sojojin Amurka ne ko kuma yana da alaƙa kai tsaye da harin da aka sanar a Sokoto. Masu sharhi a shafukan sada zumunta sun nuna damuwarsu kan tsaron fararen hula, musamman ganin cewa Offa ba ta cikin yankunan da aka fi sani da ayyukan ƙungiyar ta'addanci. Wasu kuma sun buƙaci gwamnati ta fito fili domin ta fayyace musu gaskiyar lamari da kuma kare rayukansu da kuma dukiyoyinsu. A baya-bayan nan Amurka ta sanar da cewa ta kai hare-hare na sama kan wato 'yan ƙungiyar IS a arewaci maso yammacin Najeriya, a cewar hukumomin Afirka cikin haɗin gwiwa da gwamnatin Najeriya. Gwamnatin Najeriya kuwa ta bayyana ayyukan tsaro ana yin su ne a bisa bayanan leƙen asiri da nufin daƙile barazanar ta'addanci. Har yanzu dai ana jiran cikakken bayani daga hukumomin tsaro domin tabbatar da haƙiƙanin wannan abu da ya faru a garin Kwara, wato Offa, tare da tantance lamari ko kuma nuna nasaba da hare-haren da aka samar a wasu sassan a ƙasa. Lallai wannan abu abu ne na tashin hankali da mutanen Offa suke ciki, saboda ba su taɓa ganin irin waɗannan abubuwa sun faru da su ba, sai gashi katsam yau da Amurka ta yi wannan jawabi, sai gashi awa 4 da sanar da wannan jawabi, sai gashi an ji abu ya fashe a wato Kwara. Lallai wannan abun tashin hankali ne, kuma abin Allah ya wadai ne, kuma abin gwamnatin Najeriya ta tsaya ta biwa waɗannan mutanen kadi kuma ta tabbatar akan cewa ga irin abubuwan da suka faru. MDTV Hausa ta kuce.